Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan nuna muku yadda za ku haɗa flyer na save the date wanda ake yawan yaɗawa a social media, save the date, save the date, idan mutum zai yi biki. Saboda haka kuma a wannan video din zan nuna muku yadda za ku yi step by step from scratch. Ba za mu yi amfani da template ba, daga beginning za mu fara haɗawa har zuwa ku ga yadda ake haɗawa duk a cikin Canva application insha Allah. Saboda haka mu je zuwa kan video din domin ku ga yadda ake hada save the date. Amma kafin nan, ga waɗanda yau ne suka fara zuwa ko kuma suka fara kallon wannan video din, mun yi part 1 na video ɗin nan wanda muka yi bayani akan abin da ya shafi Canva, yadda ake amfani da Canva da template da sauransu. Saboda haka yana da kyau mutum ya koma baya ya kalla wannan video din, sannan ya zo ya fara hada flyer na gaba, wato save the date insha Allah. Mu je zuwa kan video din ku ga yadda ake hada save the date.
Bayan kun shiga Canva application ɗinku, the first thing da za ku yi shine za mu je mu sa custom size. Kun ga yanzu ba za mu yi amfani da template ba, muna so mu haɗa namu na kanmu ne. Abu na farko da za ka fara yi, sai ka danna alaman plus sign ɗin da ke ƙasa. Kun ga alaman plus sign, bayan ka danna shi za ka ga sun fito maka da abubuwa daban-daban, sai ka zaɓa custom size, saboda yanzu kana son ka yi creating naka ne na kanka ba tare da ka kwafa wani ba da sauransu. Kana son ka zama professional graphic designer. So bayan ka danna kan wannan custom size, za ka ga akwai an sa width da kuma height. Width ɗin nan shine faɗin shi, sannan height kuma shine tsawon shi. Tsawon shi zai zama na za mu sa 1748 pixels. Za mu yi measuring ɗin shi a matsayin pixels. In Allah ya da wata zubin za mu zo mu yi bayani akan waɗannan, saboda ku san yadda za ku dinga nemo wato size na abubuwan ku. Misali, idan kana so ka yi designing irin su business card, kaga dole size ɗin shi ya sha bamban da wannan na save the date. Idan misali kana so ka yi designing logo, duka dai in Allah ya da za mu zo mu yi bayani wata rana akai, saboda shi ma yana da muhimmanci sosai. Sannan akwai height ɗin shi, za mu yi amfani da 2480 pixels. So wannan shine custom size da za mu yi amfani da shi. Kuma duk lokacin da za ku yi designing save the date flyer, in dai save the date ne, to za ku iya amfani da wannan, ba sai kun taɓa canza. Za ka iya haddacewa idan kana so ka haddace shi akai. So yanzu sai ka danna kan create new design. Bayan ka danna kan create new design, za ku ga size ɗin shi da kuma wannan ɗin shi. Ko da za ka yi printing baka da matsala, ko da za ka yi printing wannan flyer ɗin ba shi baka da matsala insha Allah. Kun ga yadda size ɗin yake, ba wani wahala. Kun gani, gashi nan za ku gan shi in kamar square za a kira shi. So yanzu bayan ka gama wannan, abu na first thing da za mu yi yanzu, tunda muna so mu yi designing save the date ne, the first thing shine idan kuka duba dama duk na yi bayanin abubuwan da ke ƙasan nan da sauransu, duk na yi bayani a baya. Saboda haka duk wanda bai kalla part 1 na video ɗin mu ba, sai ya je ya kalla, saboda kana son ka zama professional graphic designer ne a yanzu. So komai ya kamata a ce ka sani game da abin da ya shafi Canva. So duk wanda bai kalla ba ya je kalla. So the first thing da za mu yi shine za mu sa wato text, shine the first thing. Za mu ɗauko text ɗin, ko kuma mu ce bari mu fara ɗauko flower, shine the first thing da zan ɗauko, saboda za ku ga a save the date yau ana yawan amfani da flower, kamar yadda na nuna muku a first abin da za mu yi design. Yanzu sai ka danna kan alamar plus sign ɗin nan. Bayan ka danna shi, sai mu je mu ɗauko flower. Yawwa, to yanzu bayan ka zo kan nan, za ku ga inda aka sa element a nan. Za ka iya danna kan element ɗin nan, ko kuma kawai ka danna kan element. Bayan ka danna kan element, sai ka yi searching for flower a nan wajen. Kana sa flower, za su fito maka da flowers kala kala, sai ka zaɓa wanda kuke da shi. Kun gani, ga wanda na yi amfani da shi nan. Dama duk wanda na yi amfani da shi zan gan shi a recent use. Kun gani duk abin da na yi amfani da shi. So yanzu kai da baka taɓa amfani da komai ba, zaka sa flower a nan kawai. Kana sa flower, zaka ga sun fito maka da flowers daban-daban, sai ka duba ka gani wanne zaka zaɓa ka yi amfani da shi. Kun gani su waɗanda kuka ga an sa pro, to kun ga dole sai mutum ya biya tukunna kafin ya yi amfani da shi. Ga sunan dai da yawa. To ni zan koma tunda na kai yanzu, sai ka je ka ta dubawa ka gani. In kana so ka sa ka gansu duka, sai ka sa see all, see all. Idan ka sa see all ɗin nan, zai nuna maka dukkan wasu flowers da suke da shi akan wannan abu. Ga sunan, za ku gansu da yawa. So amma ni tunda kun ga yanzu ina da shi already, na taɓa amfani da shi, kawai zan je kawai na danna, wato zan je in danna in duba recent ina ne kawai, sai na ɗauko shi a matsayin recent. Yanzu bayan na selecting wannan, na yi selecting abuna, kun ga yayi, wato za ku ga yayi ƙato sosai. So duk na yi bayanin yadda za ku rage da sauransu a video na farko. So yanzu gashi nan za mu rage ta nan, ko kuma ka duba inda aka sa size a ƙasan nan, duk sai ka duba, sai ka yi rage da shi. Amma ta nan ma ya fi sauƙi kawai. Sai mu je kuma daɗin application za su dinga nuna maka tsakiya. Kun ga yanzu yana tsakiya, daidai tsakiya muka sa shi a yanzu. So za mu bar shi a daidai tsakiya. Idan kana so ya ƙara mishi girma, sai ka ɗan ƙara mishi kaɗan, misali ka bar shi, tunda ba wasu rubutu za ka yi ba, tunda save the date ne ba a wasu rubutu da yawa. So yanzu bayan ka yi selecting wannan, so abu na gaba zan yi copy ɗin shi, zan yi duplicating. Kun ga wannan Za ku ga wani abu shine ake nufi da duplicate, wato ka yi duplicating abinka zai zama guda biyu. Gashi nan kun gani ya zama guda biyu. So yanzu kawai zan yi flipping wannan, in juya shi ya koma ya kalla gefe, yawwa, saboda abin ya fito da kyau. Sai na yi flipping. Kun ga za ku ga sun sa maka flip horizontal ko vertical. To zan sa horizontal saboda juya. Kun ga automatic, ba wani wahala. Daɗin Canva kenan, ba shi da wani wahala. So yanzu zan yi centralizing ɗinsu, wato na sa su a center duka biyun saboda su bani abin da nake so. Idan kana so ma misali wannan ɗin ya ƙara kwalliyan ya zama yana sama ne, bari na zan koma dai kan inda na sa flip ɗin da kuka gani. Gashi nan wannan flip ɗin nan za ku danna. Bayan ka danna kan flip ɗin, sai ka je kuma vertical. Kun gani, flip vertical, shikenan ka mai da shi sama, yayi kyau haka. So yanzu sai ka ɗauko alphabet ɗin da kake so ka sa, text ɗin da kake so ka sa. Shi ma dole ka danna alamar plus sign ɗin nan in dai kana so ka sa text. Da mun yi amfani da elements ko? So yanzu text za mu ɗauko. Bayan ka danna kan text, zaka iya zaɓen kowane kalan abu a nan. Daga baya in ya so ka canza. To ni zan zaɓa wannan, wato na biyun nan kawai, subheading ɗin nan. Bayan ka zaɓe shi, gashi nan, sai mu canza me muke so mu sa. Muna so mu sa letter ɗin sunayen angon da amarya. Misali sunan shi Aliyu, kamar da muka yi amfani da shi a baya a flyer ɗin da na nuna muku. So zan yi amfani da A a matsayin Aliyu. So sai na ɗan ja shi, na ƙara mishi girma. So yanzu zan iya canza font ɗin shi idan bana son wannan font ɗin. Font ɗin bai min kyau ba, yayi wani duhu, yayi wani dark sosai. Kuma sai ka je kawai nan, za ku ga na farko shine font, duk na yi bayani ko. So yanzu za mu zaɓa font ɗin da za mu yi amfani da shi. Bari na amfani da wannan nan, gashi nan, wannan font ɗin. Yawwa, sunayen ne kala kala, mutum ba lallai ka iya pronouncing ɗin sunayen ba. Sai ka ɗan rage mishi size shi ma wannan, ka ɗan rage mishi A ɗin size saboda kana so ka sa shi a nan ne. Idan A ɗin yayi ƙarami sosai, zaka iya ƙara wa flowers ɗinka, ya danganta da yadda kake son abinka ya fito. Zaka iya ƙara ma A ɗinka size. Kun ga yanzu zan bar shi a haka, yayi kyau a haka ko. So yanzu sai zan iya duplicating, zan iya ƙara duplicating wannan A ɗin nan. Kawai sai ka danna kan wannan alaman. Bayan ka danna kan A ɗinka, sai ka danna alaman nan, shine duplicate. A ɗinka ya zama guda biyu. Kaga sai ka je ka sa mishi a nan. So nan zan canza font ɗin, sai na sa sunan amaryan, ita ne M. So zaka ga inda aka sa edit a nan ƙasa, sai ka canza ka mai da shi M a maimakon A ko N ko sunan, ya danganta da sunan da kake so. Ko yanzu misali mun bar shi a A ɗin nan, a M ɗin nan misali. So sai shi ma na jawo shi, na ɗan sa shi a center, wato center flower ɗin, saboda su zama sun zama a kan layi sosai. The next thing is to write save the date. Sai ka danna kan save the date ɗinka, shine the next abun da za mu rubuta yanzu. So yanzu sai mu ƙara koma kan plus sign ɗin nan, sai mu danna kan wannan ko kuma duk wanda ka ga dama ka zaɓa, sai mu sa save the date. Idan kana so ya zama in capital letter ne, sai ka sa shi capital letter. In kana so small letter ne, ko ka sa shi a capital letter ma, daga baya za ka iya canza shi ya koma small letter. Sai mu yi arranging ɗin shi ya koma sama yanda kake so ya zama. So kun ga gashi nan, sai mu canza shi ma font. Zan yi amfani da wani black, zan yi amfani da color ɗin ya zama black, zan bar shi a black color. Sannan font kuma zan yi amfani da koda Futura, akwai wani font da ake kira Futura. So shi ma sai ka zaɓe shi, gashi nan, sai ka yi selecting. Duk font ɗin da na yi amfani da su, za ku iya searching ɗinsu duk a nan wajen. Ga inda ake searching nan, sai ku yi searching ɗinsu ku yi in kuna so ku yi amfani da su. In kuma kuna so ku zaɓa naku ne, ga sunan dai da yawa, sai ku duba wanda kuke so. Ni zan yi amfani da Futura a matsayin font ɗin da zan yi amfani da shi. Za ku iya ƙara mishi girma ko kuma ku bar shi a yanda kuke so. Wannan ya yi depending gare ku. Idan ma kana so, in ba misali ba ka son ka yi amfani da wannan hannun, za ka iya duba inda aka sa font size, kun gani, sai ka zaɓa ka sassa font ɗin da ka sa, wato size ɗin shi. Bari na ƙara mishi girma kaɗan, na sa kamar na sa mishi 115. Kun ga ya ƙara girma ko? So zan iya barin shi a haka. Sannan shi ma wannan misali, kun ga yanzu wani zai ce, "Ah, to ai wannan na yanzu A ɗin nan sai na zo na sa mishi, na ƙara mai girma, shi ma M ɗin na ƙara mai girma. Idan na so na ƙara musu, bayan da zan yi ƙara musu girma a lokaci ɗaya." Akwai yanda za ka yi ƙara musu girma a lokaci ɗaya, shi ake kira da grouping. To yanzu za ka yi grouping ɗin waɗannan abubuwan guda guda huɗu da muka ɗauko, da flowers ɗin da kuma letters ɗin guda biyu, duka za mu yi grouping ɗinsu su zama a waje ɗaya yanda za mu ƙara musu girma. Bayan ka yi selecting guda ɗaya, za ka danna alaman, wato wannan alaman, za ka ga inda aka sa select multiple. So sai ka zaɓe su duka, gashi nan duka. Kun ga yanzu kun yi select, kun ga sun samu, kun yi selecting 4. To bayan ka danna kan select 4 ɗin nan, sai ka je inda aka sa group. Kun ga group, group shine ake kira Ka haɗa su duka su zama a waje ɗaya. Yanzu kun gani, yanzu sun zama, da suna rabe ne. Kun ga yanzu zan ƙara musu, idan na ƙara musu guda, idan na ƙara musu size, duka zai affecting, za su yi affecting ɗin juna. Yauwa, ba wanda za a ce an bar shi a baya. So yanzu kun ga na ƙara musu girma, bari na rage musu haka, na bar su a haka, kamar haka yayi. Yauwa. To idan kana son ka yi ungrouping kuma, kun gani gashi nan ma ya fito. Kana danna guda ɗaya ko kana danna dukansu ma, za ka ga sun sa maka ungroup. Sai ka danna ungroup. Kana danna ungroup, duka za su baje, kowa zai zama yana depending akan kanshi. So yanzu gashi nan mun bar shi a haka. Sai mu je kan save the date ɗin, shi ma mu ɗan ƙara, mu jawo shi sama. So the next thing, sai mu sa "for the wedding of". So yanzu shi ma wannan zan canza mashi font. Sai ka je kan font ka canza mai font ɗin da kake so. Zan yi amfani da font ɗin da ake kira da, wato gashi nan. So zan yi amfani da wannan font ɗin. Bayan na zaɓe shi, sai na rage mishi. A nan za ku iya amfani da font sama da biyu ma, ba laifi, saboda kawai in kana so shi save the date, za ku ga mutane suna amfani da font da yawa. Kawai ka ɗan yi design ne wanda mutum zai gani ya ce eh, gaskiya ya mai kyau. Yawanci za ma save the date ba ma printing ɗin shi, a flyer, a wannan, a status da kuma social media ake posting. So sai mu ɗan rage mishi girma shi ma, mu rage mishi ya zama yana center ɗin save the date ɗin nan. Yanzu zan bar shi a haka. Abu na gaba, sai na sa sunayen angwayen ko kuma sunayen amaryan da ango ɗin. Zan iya copy ɗin wannan. A maimakon na je na ƙara ɗauko, na je na ƙara sa plus sign ɗin nan, zan iya copy ɗin wannan save the date ɗin, ko kuma na yi copy kowane rubutu a nan. In ya so daga baya kawai sai na canza mishi font. Sai na sa edit ɗin nan, sai na sa Aliyu Hamza. A save the date ana sa sunan baba kuwa? So ku faɗa mu a comment section idan ana sawa ko ba a sawa. So yanzu gashi nan Aliyu Hamza. Sai abu na gaba, kawai na canza mishi font. Kowa ya san da ake yi. Sai mu zaɓa font ɗin da muke so mu yi amfani da shi. Misali, zan yi amfani da wannan Alex Brush ɗin nan. Za mu iya barin shi a haka ko kuma mu ɗan ƙara mishi girma kaɗan. Misali, yanzu ka yi mistake, ka zo ka yi mistake a nan, kana so kuma ka dawo da yanda yake a da, za ka yi undo. Kada ku manta ga undo nan, na yi bayanin shi ko a baya. Wannan undo, kun gan shi? Yawwa, wancan na gaban shine redo. To yanzu ina danna undo ɗin, zai koma yanda yake a da. So yanzu sai in canza color. So muna so abin mu ya zama yayi tally, kada mu canza duk color ɗin da za mu yi amfani da shi ya zama akwai shi a ciki a baya, akwai shi a irin nan. Kun ga a flower ɗin akwai brown colors, akwai red color. To zan yi amfani da red, zan yi amfani da brown, saboda ya zama color ɗin, kada in je in ɗauko green color, kaga zai flyer ɗin zai zama mara kyau. Ka zama yana ka yi arranging ɗin color ɗinka ya zama na color ɗinka yana daidai da daidai da kowanne abu. Yawwa, ba wai ka ɗauko bare ka sa shi a design ɗinka ba, ba a son haka gaskiya a matsayinka na graphic designer. Yanzu zan canza color, na yi selecting color ɗaya daga cikin colors ɗin nan na da ke cikin flower ɗin. Misali, za ku ga wannan yayi kama da shi amma yayi light sosai. So background ɗin ya light ne, fari ne, shi ma color ɗin ya zama fari, kun ga ba zai yi kyau ba, ba za a gani ba ma. So yanzu abin da za mu yi, sai mu je wannan alamar plus sign ɗin nan, sai mu yi color picker kenan, shi ake kira da color picker. Za mu ɗauko, za mu yi picking color, za mu ɗauko color ɗinmu a nan daga cikin wannan flower ɗin. Ga color picker ɗin nan a gefe, za ku gan shi. To muna danna nan, zai ba mu dama mu sato ko mu ɗauko. Kun gani wani abu ya fito ko? Sai ka duba ka gani wani color kake so ka yi amfani da shi. Kun gani, misali kana so ka yi amfani da ja ne, sai ka yi select, sai ka, yawwa, kaga daidai ja ko? Sai ka sa done. Ga done na ƙasa. Kana danna kan done ɗin nan, kun ga color ɗin ya koma ja ko maroon ne ma, gashi nan. Ya kuma code ɗin color ɗin nan. Idan ka san code ɗin color ɗinka, shikenan, zaka iya sa shi a nan, zaka iya rubuta shi a nan. Idan baka sani ba, sai ka yi amfani da color picker ɗin nan, ka ɗauko daga kan abin da kake so ka ɗauko. So zaka iya ƙara mishi duhu, gashi nan dai yanda kake so, gashi nan dai. Yanzu ni tunda ina da code ɗin a kaina, kawai zan rubuta code ɗin nan. Sai na sa hash hash BB sai 83 sai 6 D. Yawwa, shikenan. Sai na sa alaman mark ko kuma na bar shi a haka. Shikenan, na yi amfani da wannan color ɗin. Idan ma ina so na ƙara mishi, na ƙara dark ne, bayan ka danna shi sai ka je ka matsar da wannan ɗin nan, ka matsar da shi yanda kake so ya ƙara dark ɗinka. Amma ni zan bar shi a haka, ya fi min. The next thing, sai mu je and ina so na yi amfani da font ɗin da na yi amfani da shi a wannan Futura kenan. Sai na je na yi duplicating. Bayan na yi duplicating, sai na sa and, sai na yi duplicating sunan angon kuma again, na sa duplicate.
Idan baka ga, za ka iya sa yawa duplicate. Za ku ga duplicate, kana dannawa za ka ga duplicate ya fito. Sai mu danna shi, sai ya zama guda biyu. Sai mu jawo shi. Bayan ka gama jawo shi, sai ka canza sunan, ka sa edit ɗin nan, gashi nan a ƙasa. Sai mu sa sunan ita kuma amaryan, Maryam. Mun sa Maryam Isa. So the next thing kuma sai mu ɗauko date kawai mu sa. Dama shi kenan, shi daɗin save the date, babu buƙatar sunan, ka sa sunan baban amarya da maman amarya. Ba business ba wannan, ba wedding invitation zaka haɗa ba. Wannan save the date ne, ba katin biki bane. Da katin biki ne sai mun sassa abubuwa da yawa, amma wannan kawai sai dai mu sa date ɗin kawai ko. To yanzu sai mu ɗauko, za mu ƙara iya duplicating ɗaya daga cikin rubutun nan a matsayin date. Date ɗin zan yi amfani da font guda biyu su ma, da month ɗin da kuma year ɗin. 22 shine a matsayin date ɗin da zan yi amfani da shi. Sai na ɗan ƙara mishi girma, amma color ɗin zan canza color. Zan yi amfani da color ɗin da na yi amfani da shi a sunayen angon da amaryan. So gashi nan already dama tun da na taɓa amfani da color ɗin, za su bar mun shi a matsayin recent, yana nan, ba sai na je na canza wani color ba ko wani abu. Kawai zan danna kan shi ne, ba sai na je na haɗa wani color ba again. So yanzu gashi nan, amma za ku ga rubutun ya yi wani bold hakan nan. To idan kana so ka cire shi a bold, sai ka je kan nan. Kun gani, in ka je ƙasa za ka kai scrolling haka. Kun gani, ga sunan ina scrolling ko. Sai ka je inda aka sa format ɗin nan, sai ka cire shi a bold. Yanzu yana bold ne, sai mu cire shi a bold. Kana sa shi a wannan, kun ga ya koma yanda normal, ba bold ba. So ya fi kyau a haka. Sai kuma March, zan yi amfani da wannan font ɗin da na yi amfani da shi a nan. Kun gani, sai na sa duplicate, sai na sa na dawo shi nan, sai na sa March ɗina. So misali yanzu wani zai ce, "A ni capital letter nake so na bar March ɗina, ai ya zan yi mai da shi a zama capital letter?" To shi ma zaka iya yi. Bayan ka danna kan March ɗinka, sai ka je inda aka sa format ɗin nan, the same format ɗin nan, za ku ga inda aka sa A. Kun gani, gashi nan. Kun ga yanzu ya koma. Muna danna kan wannan, ya koma. Musamman wanda ya rubutu da yawa ɗin nan, duk small letter, to kana so ka canza shi kuma big letter da ko kuma a capital letter, sai ka danna kan nan, shikenan. Sai mu dan jawo shi, shi ma ya zama yayi centralized. The next thing, sai mu je mu yi duplicating wannan, shi kuma mu sa mishi 2024. Shikenan. Kun gani, design ba shi da wahala gaskiya, ba wani wahala ba, kawai ana son creative ne. Ba shi haka dai, ina fatan kuna ganewa. So the next thing, sai na je na sa inda za a yi taron na save the date din, idan ana taron kenan. Shi ma sai na yi duplicating ɗaya daga cikin rubutun. Zan yi amfani da Futura ɗin nan ne kawai a matsayin venue kenan. So sai na sa edit, sai na sa Ali Abdullah. Na san wasu za su abin da suke jira su ga yadda za a sa kwalliyan da ake sawa a ƙarshe ɗin nan ko. So zan nuna muku shi ma yadda za ku sa kwalliyan ku saboda ɗan sha background ɗinku ya sha bamban. So zan bar shi haka shi ma. Isa duk abin da kake so ka ƙara a ƙasan wannan duk zaka iya ƙarawa. Ni dai zan tsaya a haka kawai. In kana sa "thanks for coming" ko thank ko kai mene ko welcoming ko something like that, duka zaka iya sawa. Ni dai zan bar shi haka. So yanzu the next thing, sai na ɗauko kwalliyan nan. Yanda zaka yi ka ɗauko kwalliyan, dama na faɗa muku, ta nan zaka ɗauko duk abin da kake so ka ɗauko. Sai ka danna kan alamar plus sign, sai ka je kan element. Kun ga kwalliyan nan ina da shi a recent. To kai da baka da shi a recent, so zaka yi typing in color splash a nan wajen. Bayan ka sa color splash, zaka gan su kala kala, gashi nan. Zaka gan su irin design ɗin kala kala, sai wanda ka zaɓa. Ko ka yi amfani da color texture, ko ka yi amfani da color splash, ko graphics ma duka. Kun gani, gashi nan, ga wanda na yi amfani da shi nan. Za ku gan su da yawa. In kana so ka ga su da yawa, za ka sa see all, sai ka danna. To yanzu zan yi amfani da wannan guda ɗayan kawai. Sai na jawo shi, na ɗan rage mishi girma, sai na sa shi a nan ƙasa. Na ƙara rage mishi girma, na sa shi a nan ƙasa. Yawwa, yanda zai ɗan ƙara, zai sha, zai background ɗinmu zai ɗan yi kyau. Misali in ma kana so ka sa guda biyu ne, zaka iya duplicating ko, sai ɗaya shi ma a nan sama, yanda zai ƙara kyau dai, a ce background ɗinka ya sha bamban da na ya ɗan sha. Zaka iya sa su guda huɗu ma, ba matsala, duka dai za su yi kyau. Ko kuma ka sa su duka a ƙasa ma, duk yanda mutum ya ga dama zai iya sawa. So bari na bar shi a haka kawai ni. So yanzu kun gani, gashi nan mun haɗa save the date. Yanzu kawai abin da za mu yi, sai dai mu samu kuɗin mu da wannan design ɗin, mu je mu ce wato mutum, mun gama aikin mu, yanzu nawa zaka biya mu? Ka kawo 5000. Shikenan. Kun gani, cikin sauƙi kayi a mintoci kaɗan, sannan an biya ka kuɗi da yawa, ko an biya ka 3000 ko makamancin haka. So yanzu kawai sai mu yi saving. Wani zai ce, "A ni na fi son na yi saving a document, a matsayin document." To duk zaka iya yi. Misali in kana so ka yi printing kenan, zaka yi saving ɗin shi a document da sauransu. So yanzu ni kun ga alaman nan, gashi nan, shine wajen download. Duk na san na yi bayani, ko ka yi amfani da wannan ko ka yi amfani da wannan. An kai amfani da na ƙarshen nan, To, zai baka option ya ce, to ya kake son ka yi download? Kana son high quality ne ko low quality ko kuma PDF ko makamancin haka? Amma kai amfani da wancan, direct kawai zai yi ya maka saving. So zan yi sa download ɗin nan. Bayan ka sa download ɗin nan, sai ka zaɓa. Kun gani, bayan ka danna nan, kun gani, ya kamata mu yi amfani da JPEG ne, yawwa. Amma sai ku duba ku ga wanda suka muku suggesting. Kun ga sun mana suggesting mu yi amfani da wannan PNG ɗin nan. To ba matsala, sai mu yi amfani da PNG. Ga sunan da yawa. Idan ma video ne kake so ka mai da shi, zaka iya amfani da MP4. Ga sunan dai, ga kuma PDF standard. To wannan kuma sai ka biya kafin ka iya amfani da shi. Amma mu yanzu bari mu tsaya a PNG ɗin mu kawai. Bayan ka sa PNG ɗinka, sai ka sa save download setting, shikenan. Kada ku manta, kun gani, ga size ɗinmu nan ya fito a nan. Kun gani, idan guda biyu kake so, za ka iya amfani da nan ka canza kamar da flyer ɗin ya zama guda biyu. So the next thing, sai mu danna kan download, shikenan. Kun gani, preparing your design, making the magic happen. Shikenan, gashi nan design ɗinmu. Sai ka ɗan jira na min seconds 2 ko 3 ya gama maka. So yanzu kun gani, gashi nan mun gama. Sun ce mana save to gallery. Already an muna saving a gallery ɗinmu. Sai mu ce to in muna so mu ƙara create public view link, wannan duka bai shafe ka ba. Kawai yanzu kana koma kan gallery ɗinka, insha Allahu zaka ga wannan hoton ya fito gwanin ban sha'awa. Sai ka tura wa wanda zaka tura musu. Amma in zaka tura, ku tura ta document saboda zai fi quality. Idan kuka tura musu, za su gan shi a quality. Amma kuka tura musu, duk da WhatsApp sun fito da HD a wajen tura abu yanzu, amma dai ta document ɗin ma ya fi duk da haka. So yanzu shikenan, mun gama design. In Allah ya yarda, wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kada ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana liking, sannan ku yi sharing ga 'yan uwa saboda su koya irin skills ɗin na graphic design. In Allah ya yarda, za mu ci gaba da kawo designs da yawa daban-daban. Duk wanda yake so wani design ma, ya mana dropping comment ya ce to yana so a mashi design na yanda ake haɗa business card ko yanda ake haɗa flyer ko yanda ake haɗa social media post. Duka in kuka mana comment, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu karanta comment ɗinku, sannan mu yi designing abin da kuke so saboda kowa ya ƙware ya zama a professional graphic designer insha Allah. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.